Wane ya ce kaza, kuna so shi ma ya tafka ya tofa albarkacin bakinsa cikin wannan. Da zaran ya tofa ya faɗi maganansa, sai shi wancan ya ɗauka da shi ake yi masalan. Kaga an buɗe wani ƙofa. Duk abun da ka sani baya so ya shiga cikinsa, baya so ya tofa bakinsa, albarkacin bakinsa ciki, to ƙyale shi, kada ka sa shi dole. Wa an yatrukahu idza tarakahu, idan ya ƙyale ka, ka ƙyale shi, kada ka zama ɗan naci ka nace masa. Wa an yansaha lahu idza istasharahu, idan ya kira ka ya ce ina neman shawara daga gare ka, gashi fa ina so na yi kaza kaza kaza, me ka gani? Kada ka ce a malam ai ku kun fi ni sani, saboda haka ai wane mutum ana haka ko? To shi ya nemi shawara daga gare ka, kuma neman shawaran nan sunna ce. Ya ce wa shawirhum fil amri, ya zo ya nemi shawara daga gare ka, ka ce wane mutum? Wannan shine tamawutin. Saboda haka idan ya nemi shawara daga gare ka, ba shi shawara kuma ta kasance nasiha lillahi. Ina fata an gane. Kada ka sa son zuciyanka abun da za ka gaya mishi, don shi ya san wannan sunna ne, ya san wannan umarni ne na Allah da manzonsa, ka nemi shawara daga wanda suke tare da kai. To lokacin da ka basa, idan akwai son zuciya, to sai a ga malam ya bi wani hanya da ba a san cewa kai ne sababin aje shi a wannan hanyar ba. Ya ce wa min adabihi aidan alla yatajassasa li uyubi ikhwanihi liyanqulaha ila shaykhihi liyuqi'a bainahu wa bainahumul fitna. Ya ce daga cikin ladubba da suke tsakaninsa da shehinsa, suke tsakaninsa da muƙaddami, kada ya kasance mai tajassusi. Ina fata an gane. Tajassus shine ka ɗebi magana don ka kaisa. Tahassus kuma shine ka je ka nemi labarin mutane don kawai kana kwaɗayin ka ji laifuffukansu da labarinsu. To dukka biyu ɗin nan babu kyau. Dukka biyun nan fitina ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. Tajassus shine ka nema ai laifukansu don ka isar. To a nan ya ce wa min adabi, yana daga cikin ladubban, kada ka ɗauki maganganu da suka shafi aibuka na 'yan uwanka muminai muridai da kake tare da su domin ka kai wa malaminka don tayar da wutan fitina tsakaninsu, ko tsakanin malamin da muridin, ko tsakanin muridai tsakaninsu, wato tsakanin muminai tsakaninsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa iyyakum wazzan fa inna zanna akdhabul hadis. Yace wala tahassasu wala tajassasu. A can gaba ya ce wa kunu ibadallahi ikhwana. Yace iyyakum wazzan fa inna zanna akdhabul hadis. Ku kiyayi zato, ku nisanci zato, domin zato mafi munin ƙarya yake. Sai ya ce wala tahassasu, kada ku binciki laifukan mutane ko kuma aibukansu don ku sani, wannan bai shafe ku ba. Ya ce wala tajassasu, kada ku nemi aibukan mutane don ku isar wa wasu, wannan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. Ku kasance bayin Allah ‘yan uwa. ولا يجوز للشيخ أيضا أن يسأل بعض المريدين عن عيوب البعض الآخر. Haka dalika shehi ma bai dace ya tambayi almajirai da suke kasansa, muridai da suke kasansa, daga aibuka na muridai tsakaninsu.